Suna na Isu Wawan Sarki.
To, Alhaji Isu Wawan Sarki, me ya baka sha'awan shiga harkan dambe a Najeriya?
Dambe in ma ana gadon shawa, ai gado ne.
Ta yaya? Ta yaya kai gadon dambe?
Na ɗaya, ni na ya zama da Ibrahim Dan Gulbi. Mai gidana ne, banda mai gidan da ya wuce shi. A Allah ya ɗaukaka ni kuma ina tare da shi. Ina tare da Ibrahim Dan Gulbi, ina tare da abokai 'yan dambe. Amma ni ba ale ne baki. Don in baccin canzawa ko gaisuwa ban iya yi da bakude gidan dambe, amma in mun yi to muna hulɗa.
To
Amma yanzu kaga har kuɗi nake ba bakado bakude yanzu.
To me wani irin sha'awa ce ta dambe yasa kake fitowa kana nuna sha'awanka ga 'yan wasa?
Dole in nuna. Ni dai kowa ya sani abokaina guda uku ne a arewa. Ina da na farko Malagayin Umar na Bacila, na biyu Sani Gidan Ɗan Kande, na uku Shagon Amadi. A Gulma da kuma ina da aboki guda biyu, a guda mai gidana, guda abokina. Ali Zuma abokina ne lokacinsa, Umarun Gundumi mai gidana ne. Na uku a cikin Kudawa ina da abokai guda biyu ban da kamarsu, guda na duniya, guda na lahira. Ko gobe ko jibi kowa na yi ma kowa alwarma.
To wai shin
Jahuru abokina ne na rai da rai, Kasimu Mai Kasa abokina ne na rai da rai. Amma su sun sani in mun shiga da mun kawo nan wurin, zumuncin mu ya yanke inda mun shiga nan wurin.
Saboda aƙidarka.
Saboda ƙwarai ko. Ƙwarai ko, ƙwarai ko, ni Bakin bajamushi ne ni.
Aƙidarka ta bari. Ba jamushi.
Dan ni akan arewa ina iya yanka kaina ni a gidan dambe. Wannan yaro kuma da ka gani, in ma akwai kudawan ƙwarai sun canfa sun ce dole ne na zo gidan dambe sai an kashe su wallahi, kuma gaskiya ne. Na je Kano, da na je Kano akwai wanda bakudi, bakin bakudi wanda ya sani na san shi, muna yi da ciya. Na ce to ga na zo, wani iri yake so a mai kyau yake so ko mara kyau? Ya ce shi in na kai da a mai mara kyau, sai da na mai huɗu kan na baro Kano. Wannan kuma yaro da ka gani biyayya ke gare shi, ina tare da shi, ya dan autan autana ne, amma shi na da biyayya. Komi tashin ka in baka da biyayya a gidan dambe ba kowa ba ne kai, za a cimma gudun ka da wuri wuri, amma in kana da biyayya za ka daɗe kana yi wallahi.
To wace kira kake da shi wa 'yan dambe masu tasowa kamar shi Ramadan ɗin naka?
Gaskiya ina kira gare su su yi biyayya daga bakin masu ba su kuɗi, daga bakin uwayen gidansa, daga bakin makaɗansu. Nan ɗaya kawai in sun tsaya na wurin sun yi biyayya, to mutum sai dai in lokacin shi ko lokacin ka ya ƙare sai ka ci abinci. Ba ka zo kana rashin kunya ba, kai kana tashin dambe ana ma magana kana kai kaza kaza kaza.
To yawanci a zamanin nan yanzu ana yawan samun matsaloli na rashin kula da 'yan wasa. Ku a matsayinku na shugabannin gidajen dambe, me kuke yi ku ga cewa an samu matsala haka? Za ga wani ya samu haɗari, a'a wani ma kuɗin abinci ba a bashi saboda yana da nakasa, kila ba zai iya wasa ba.
Gaskiya mu muna yi iyakace mu, kuma ba mu ke yi ba, uwayen gidan mu ke yi.
Amma da yawa 'yan wasa na kokawa.
To sai dai in mutum ya koka ɓangaren su, ba dai ɓangaren mu ba. Dan Alhaji Baban Gida ka taka malba nan an riga an wuce wuri da ka samu da rashin lafiya da rashin da lafiyar ka zai taimaka maka. Mu ma da a ƙasa gare shi muna taimaka musu gwargwado.
To ya za a yi a inganta wasan dambe a Najeriya?
Abin da ke faruwa yanzu, muna kallon Allah, muna kallon manyan mu. Muna da manya. Alhaji Baban Gida in ya ja mu za mu tafi, Alhaji Baban Yan Kuzo in ya ja mu za mu tafi, Alhaji Sule Zulmi in sun ka ja mu, duk duka in sun ka ja mu, waɗannan uwayen gidanmu ne a wannan kallo da muke yi. Duk inda sun ka ja mu za mu tafi.
A baya na yi tattauna kamar da su Bagon 'yan Sanda da sauransu, sun ce rashin dafawa ne ya sa har yau wasan dambe ba ta yi fice ba a duk duniya.
To ka san shi dafa daban-daban ne, ko ba gaskiya ba? Akwai wanda za a dafa mu cikin gida, akwai wanda za a dafa mu waje, akwai kuma wanda za a dafa mu cikin waje. Kaga idan ka je gida na dafa maka, ba cewa za ka a'a a bari a taimaka a je a nemi ƙungiyar dambe ba ne don ta ci gaba. Haka ne, in na baka na baka. Amma mu yanzu abin da manyan mu sun kai, waɗannan mutum uku ɗin da ka ji na faɗa ma, Alhaji Baban Gida, Alhaji Sule Zulmi, Alhaji Babu na Yan Kuzo, duk abin da sun kai mu wali alhamdulillah muna bayan su. Don ni tun kan da in fara kashe ₦10 a gidan dambe nake tare da Baban Gida Katika. Lokacin ni saboda Umar na Bacila yake mai gidana ne, muna isko shi ko ina shi na kiran muna zuwa. Don haka ko dan na dan taso da wata 'yan ₦5, ₦3, ina bayan shi wallahi.
Wallahi tallahi ina bayan shi dubu bisa miliyan bisa miliyan ma.
To a ƙarshe, wani sako kake da shi wa masu shirya dambe da masu 'yan damben da masoya dambe gaba ɗaya a duk duniya?
So saƙon da nake masu, don Allah da annabin Allah, su tattaho mu taru mu gurgunta mu ciccire wannan sana'a ta tun da ba ƙasa take ba, sama take, mu ƙara yin sama da ita. Ni saƙona kenan daga uwayen gidanmu zuwa uwayen gidan dambe zuwa 'yan dambe, kowa ya kawo ɗaurin gwiwar shi. Wani ya yi wani tsawo, ko wani falota an kadiba wani ya yi wani tsawo.
Wai shin za ka yi kira ga irin wannan sirri da kake da shi, wanda in ka shiga gidan dambe komai na canzawa? Wai shin kana jin ba za ka ba wa 'yan kuda da gura maɗa wannan sirrin ba su ma?
To ai sun sani, sun sani, wallahi tallahi sun sani. Na lantse da Allah, ni ban taɓa kunya gidan dambe ba. Gwani na babu wanda ba a bage gabana ba. Amma ni lokacin zan ji zahi, lokacin zan ji zahi, amma da na waiwaya bayana haka na gama, dan na san ya sai dai a biyo bayansa tun farko har yanzu. Yau ko buge yaron na an kai, na rantse da Qur'anin Ubangiji sai na yi kowa murna ni, saboda ya yi zama alheri din, amma na san ba zai faɗi ba yau wallahi.